Bismillahir Rahmanir Rahim. Ladidi Kwadaga, babi na 10. Ta ƙarashe maganar muryar tana rawa. Janaral bai ji daɗin kalamar mai koko ta yi amfani da su ba gurin faɗa masa magana. Amma domin a zauna lafiya ya sa ya dinga lallaɓa ta haɗe da rarrashin ta cewar da kwantar da hankalinta. Ya yi mata alƙawarin duk wata zai dinga sanyawa ana kawo ta suna gaisawa. Bata ce koyan ba ta miƙe ta fice daga falon, zuciyarta babu daɗi. Hajiya Asiya ta biyo bayanta tana yi mata magana, mai koko ko juyowa bata yi ba. Babban abin da ya bata haushi ganin yadda Ladidi take kallon inda take, balle ma ta yi mata magana. Tana komawa gida ta tarar da Dalha ya fito zai tafi gurin sana'arsa. Nan ta rufe shi da faɗa tana share hawaye tana faɗi, me yarinyar nan ta tsare maka ne? Ka ɗauke ta ka bada ita hannun mutanen da baka sani ba. Dalha ya tsaya yana fahimtar da ita, kin sauraron sa ta shige cikin gidan ranta a bace. Bata yi kawai ya san duk maganar da zai faɗa mata yanzu ba sauraron sa za ta yi ba. Dole ya bari ta huce tukunna sai ya yi mata bayani yadda za ta fuskanta. Ladida a Abuja, tunda suka isa birnin tarayya take kalle-kalle cike da ƙauyancin gine-gine. Salim ne ya sa dariya tare da faɗin ko ta tuno gida ne. Hajiya Asiya ta ce, Salim, kar ka ƙara yi mata dariya. Gumtsa bakin sai ya ce, Tam Hajiya Asiya. Ya juya tana rarrashin ta, da ƙyar ta shiru suka isa gida. Ganin mai gadi na buɗe wani wangame mai gate sa Ladidi ta tsorata, wani doguwar kan take waye da kayoyi. Lokaci guda zuciyarta ya fara saka cewar in ta yi sha'awar fita wasa ta ina za ta fita. Bata ƙara tsinkiya da al'amuran ba sai da ta ga wasu manya-manyan sojoji guda uku, kowanne hannun sarki da bindiga, sun taso daga gurin zamansu suna wajen nan barka da zuwa. Buya ta bayan Hajiya Asiya tana zara idanuwanta. Nan Salima ta ja hannunta suka shige ciki. Tunda suka shiga falo take bin ko ina da kallo, gaskiya haɗuwar falon ya kai ya kawo. Wasu tafka-tafkan hotuna ne aka kafa a bango guda uku, General ne da iyalinsa, sai kuma nashi shi kaɗai yana sanye da kayan sojoji. Jikinta ya sanyi ta kalli Salima tare da faɗin, dama baba soja ne? Salima ta ce, i, amma ritaya shekaru 5 da suka wuce. Shiru ta yi tana ƙara bin falon da kallo, can ta hango wani tafkeken hoton Hakim jikin bango yana sanye da suit wanda suka yi masa mugun kyau. Dariya ake yi lokacin da aka ɗauki hoton, tsantsan kyawun shi gami da haibar shi sun fito, da alama ma hoton na a nan aka ɗauke shi ba, kamar a ƙasar waje ne. Jikinta sanye ta zauna kusa da Salima. A lokacin idan ka ganta ba za ka taɓa cewa Ladidi ta mai koko ba ce, saboda yadda ta koma kalar tausayi, duk babu wannan rawar kan da ta saba. Janar da Hajiya Asiya suka shigo falon bakin sa ɗauke da sallama. Mai aikin gidan ce ta fito daga kicin da sauri tana yi masa barka da zuwa. Hajiya Asiya ce kawai ta saurare ta, tuni Janar ya hau sama. Jikin shi duk babu daɗi, wanka kawai yake son yayi. Baito mai aiki ta kalli Ladidi tana washe bakinta ta ce, Hajiya, ba kowa muka samu ne? Hajiya Asiya da ke ƙoƙarin hawa sama ta ce, i, ga ta nan, baƙuwa ce kuma yar gida. Baito ta ce, masha Allah, yarinya kyakkyawa da ita, ga ta yar Fulani, ya sunanki? Baki na rawa ta ce, suna na Ladidi. Salima ta ce, daga yau ba sunanki Ladidi ba, sunanki Aminatu. Baito ta ce, suna mai daraja, sunan mahaifiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ita dai Ladidi shiru ta yi kawai tana satar kallon hoton Hakim da ke makale a bango. Take wani irin fargaba da tsoro suka shige ta, sai hawaye shar suka fara biyo kumatunta. Salima ta ce, kuka kike yi, Aminatu? Miƙewa ta yi zumbur ta kama hanya za ta fita, Baito ta matsa gefe ganin tana ƙoƙarin buge ta. Salima ta miƙe da sauri tana ƙoƙarin riƙe hannunta, Ladidi ta fuske hannunta tana ƙoƙarin fita. Cikin sauri Salima ta ƙara riƙe hannunta, wata irin bangaza ta yi mata sai ga Salima a ƙasa. Ladidi ta buɗe ƙofa ta fice da gudu. Momi! Salima ta kwala wa Hajiya Asiya kira. Da sauri Hajiya Asiya ta sauko jin irin kiran da Salima ta kurma mata. Fadi take, lafiya kike kurma mun uban kira haka? Baki na rawa ta ce, Ami. Kafin ta karasa Hajiya Asiya ta katse ta da faɗin, tana ina? Da hannuwanta ta nuna ƙofar tana faɗin, ta fita da gudu. Cikin sauri Hajiya ta buɗe ƙofar falon ta fita tana salati. Can ta hango Ladidi bakin gate suna rigima da masu gadi, sai kuka take tana birgima a ƙasa, wai dole sai sun buɗe mata ƙofa. Tun daga nesa Hajiya Asiya take faɗin, kar ku bari ta fita, duk wanda ya bar ta ta fita a bakin aikin shi. Don abin da Hajiya take cewa ne yasa Ladidi zabura ta buga wani uban tsalle, sai ga ta ta ɗare katangar da ke kewaye da gidan, duk da cewa akwai ƙananan ƙusoshi saboda tsaro. Security Hajiya Baito masu gadi sakin baki suka yi suna kallon hatsabibancin yarinyar. Cikin rarrashi Hajiya ta ce, Amina, ta kirba min asiri ki sauko don girman Allah, kar ki kashe min aure na. Ko kallon ta Ladidi bata yi ba, ƙoƙarin dira ƙasa take, kafafuwanta har sun fara fitta jini. Hajiya ta kalli Salima da ke tsaye, tsoro ya cika mata ciki, ta ce, maza je ki kira daɗin ku. Na san dai yau sai ta Allah ba zai taɓa karɓar uzuri na ba. Salima ta wuce cikin gidan da sauri, rarrashin ta suke sosai kanta sauko kar ta ji wa kanta ciwo. Ladidi ko sauraron sa bata yi ba, ƙoƙari kawai take ta sauka ƙasa. Hawaye Hajiya Asiya ta fara sharewa tana faɗa, ashe tsautsayi ne yasa muka ɗauko ki muka kawo ki a nan, Amina. Ki rufa mana asiri, idan kika faɗo daga wannan gidan ai idan baki mutu ba to babu shakka sai kin kakkarye.
Ganin tana ƙoƙarin zura kafar ta ƙasa ya sa ɗaya daga cikin masu gadon gidan ya fita da gudu domin ya tare ta koda za ta faɗo. Raba kafafuwanta ta ɗaya cikin gidan, ɗaya a wajen gidan. Ta kalli Hajiya Asiya tare da turba na fuska ta ce, "Wato kun kawo ni nan gidan domin ku yanka min kai ko? Haha, na gane ku ai." Hajiya Asiya ta fara rantsa-rantsa, muryar tana rawa. Janaral na hango ta ya taho a tsakanin, tun daga nesa yake hango abin da yake faruwa. Wani irin zufa ne ya tsinke a jikin shi kamar ba daga wanka ya fito ba. Ya ƙarasa gurin da sauri yake faɗin, "Aminatu, me aka yi miki? Sauko kin ji, ki faɗa min me kike so in siya miki, kar ki faɗa ƙasa, Aminatu." Dariya ta yi tana kallon sa ta ce, "Babu, duk na gane ku, wato kun kawo ni ku yi cinikin kaina. Haha, to kafin ku siyar da ni, ni zan siyar da kaina. Domin fecewa zan yi, sai in ga wanda za ku siyar." Janar ya sharce gumin da ke tsatsafo mishi a goshi, duk ya rasa me zan yi. Salima ya kalla da sauri ya ce, "Kira min Hakim a waya, ki ce masa duk inda yake ya zo yanzu." Da sauri ta koma cikin gidan domin ta ɗauko wayarta. Har yanzu Ladidi na tsaye kan katanga tana kallon sa suna kallon ta. Da wayar a hannunta ta fito tana laluban namban Big Brother kamar yadda suke kiran shi. "Daddy, wayar ta ki shiga," ta faɗa bakinta na rawa. Janaral ya karɓi wayar da sauri yana ƙara gwada kiran. Cikin sa'a ta shiga, Hakim ya ɗauka haɗe da sallama. Daddy ya ce, "Kana ina ne?" "Daddy, muna tare da Salmana, muna ƙarasa shirye-shiryenmu. Maybe ma a gida zan kwana ba." Janar ya ce, "Kwana a gida ya kama ka, domin mun shigo garin yanzu haka ma muna gida. Maza ka bar abin da kake yi ka zo, yarinyar nan tana ƙoƙarin jawo min bala'i." Ya ce, "Wace yarinya, Daddy?" Kashe wayar Janar ya ba tare da ya amsa masa ba. Da sauri ya miƙe haɗe da ɗaukar key ɗinsa, suka yi sallama da Salmanu, ya fito cikin sauri ya shiga motarsa haɗe da fuskarsa da gudu. Tunani yake a mota mai Salima take ƙoƙarin ta aikata wanda har ta tayar da hankalin Daddy haka. Shi san bai kawo cewar Ladidi ba ce ba. Tun da ya shigo da motar layin nasu ya hango abin da yake faruwa. Cikin mamaki ya karaso da motar tare da yin fakin, ya fito da sauri, idanuwansa a sama yana so ya gasgata abin da idonsa yake nuna masa. Tabbas wannan aljanar yarinyar ce kenan Daddy da ita ya taho garin Abuja. Tambayar kan shi yake babu amsa. Haladu mai gadi ya karaso kusa da shi, bakin na rawa ya ce, "Allah ya taimake ka, ka taimaka mana ka sauko mana da wannan hatsabibiyar yarinyar daga sama. Ga Hajiya can tana zubar da hawaye." Hakim bai karasa jin abin da Haladu yake faɗa bai wuce da sauri cikin gidan ya shiga. Daddy na tsaye sai magiya yake zabgawa. Ladidi kanta sauko daga saman gurin. Momi da Salima ne gefe suna matsar hawaye. Daga kansa yana kallon Ladidi da ke tsaye tsakanin wayoyin da ke kewaye da gurin. Ta raba kafafuwanta gida biyu, ɗaya a cikin gidan, ɗaya a waje. Sosai yake mamakin yadda aka yi ta hau gurin. Tunani yake ya za a yi ya fusgo ta daga gurin. Fita yayi waje da sauri, Haladu na tsaye hankalinsa na sama yana gadin Ladidi, ko da za ta faɗo sai ya tare ta. Cikin ikon Allah hankalinta na cikin gidan, Janaral ya ɗauke mata hankali gurin magana. Hakim ya ce da Haladu ya yi masa dokin wuya, aiko haka aka yi, dokin wuya ya yi masa. Jikin doguwar katangar akwai guraren rodi da aka haɗa da su ba gurin gini nan. Hakim ya kama cikin dabara ya haura katangar, hannunsa suka take da ƙananan ƙusoshi, jini ya fara zuba. Kafar ta guda ya fusgo da ƙarfi ta kifo jikinsa suka faɗo ƙasa tare. Janaral da sauran mutanen gidan suka runtumo da gudu suna salati, domin su duk a tunaninsu ta faɗa ne kamar yadda take faɗa musu. Sai suka ganta kwance saman ruwan cikin Hakim wanda yake mata wani irin mugun kallo na tsana, idonsa yayi jawur. Ga hannunsa yana ɗigar da jini. Ladidi idanuwanta a gashe take kallon sa, babu alamun risina a tare da ita. Hakim ya miƙe a zafafe ya watsar da ita a gurin. Ta miƙe da sauri haɗe da ɗibar ƙasar gurin kamar yadda ta saba ta watsa masa a jikinsa, ta rantama da wani irin gudu. Ta ɗauki hanya da gudu ya bi bayanta. Janar ya zube a gurin haɗe da dafa kansa cikin tsantsar tashin hankali. Salima ta ce, "Daddy, dama na faɗa maka wannan yarinyar za ta iya ɗora wa mutum hawan jini, Daddy, tun kafin ta jawo mana wani abun. Gwara gobe a mayar da ita gidansu." Hajiya Asiya kuwa ta daina matsar hawayen, yanzu abin tsoro yake bata sosai, take zargin yarinyar da motsuwar ƙwaƙwalwa. Idan ba haka ba kuma to tabbas da akwai aljanu a kanta. Gudu take kamar wata filfila, Hakim ya ƙura gudunsa domin ya tadda ita, san baya son ta fita titi a haka, ya san ba ƙaramin kunya ba ne a gan shi yana filfila gudu kamar wani zararre. Duk iya gudu irin na Hakim kasa cin mata yayi, ya sare matuƙa, yanzu ya ƙara tabbatarwa da cewar yarinyar annoba ce a gare su. Cak ta tsaya jin haushin karnuka. Jin haushin karnuka. Wan wan haushin ya cika gurin, tana haki ta waiwaya bayan ta hango Hakim ya kusa cin mata, ta kalli gabas, kudu, arewa, babu gurin ɓuya, ga karnuka sun taso mata. Ihu ta kurma haɗe da ɗora hannuwanta aka tana faɗin, "Wayyo Allah mai koko, wayyo na iya shi kenan mun rabu da juna. Sun kawo ni gidan yankan kai. Dama sai da kika ce kar na zo na ce sai na zo shike." Bata ƙarasa ba ya ƙaraso gurin yana wani irin huci, ya sanya hannunsa ya kwaɗe mata bakinta da mugun ƙarfi. Bakin ya fashe da sauri, ta sanya hannunta da ɗan ƙwalo jini daga bakinta. Wani razanannen ihu ta kurma wanda har sai da Gurin ya amsa. Dan dai unguwar mata masu hannu da shuni ce, kowane gate a garkame. Da irin unguwar Yakubayi ne da tana ai gurin ya cika da yan kallo. Bullet ɗin jikinsa ya cire ya fara zabga mata a jikinta kamar wanda Allah ya aiko shi. Dukan ta yake babu sassauci, ita kuma tana ihu haɗe da zaginsa, tana yi masa Allah ya isa. Bai fasa dukanta ba har sai da ya ji bakinta ya mutu, ta kwanta a gurin tana nishi haɗe da kare kanta, sannan ya maida belt ɗin jikinsa ya bar gurin a fusace. Motar su Daɗi ya ci karo da ita, tsananin ɓacin ran da yake ciki bai sa ya tsaya ya saurare su ba, ya wuce abinsa. Tun daga nesa suka hango ta kwance, hasken fitilar motar ne ya nuna musu. Janar ya ƙara sauri har suka isa inda take kwance, numfashinta na fita sama sama. A gegece Janar ya ɗauke ta ya shiga motar da ita. Hajiya Asiya ta dawo mazaunin direba ta kunna motar da sauri. Janar ya ce, "Maza mu tafi babban asibiti, yarinyar ta suma." Hajiya Asiya ta ƙara ƙarfin motar tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya. Yayi kaɗan, bacci nake ji, ku yi haƙuri da shi haka nan.